Kula da larurar yarka mace. Na sha gaya muku cewa duk wannan ciwon sanyin da zaki samu a matsayin ki na mata aure, to yarki ma budurwa ta samu. Wallahi yanzu gashi yara yan shekara 11, 12 kamar su ake da wannan larurar. Shi yasa muke cewa idan zaka aurar da ɗa, ko ba alama infection ɗin nan, fara bashi wannan maganin. In zaka gyaran aure, to dole a hada da wannan gyaran jiki. In zaka gyaran jiki, dole a hada da wannan maganin sanyin a sha, aiwa kai sabis da garan bawul, yarinya a wanke mata mara, kar tana zuwa gidan miji, miji ya ji ta wani iri, ciwo ya cinye ta, ko ba ku sani ba, shi kuma bai nuna alama ba. To balantana wannan ya nuna alamar, kuma ta faɗa, kuma an kula ta. To ya ilahi, ya ake son ta yi? Ina ta samu kuɗin da ta yi kanta magani? In irin wanda muke faɗa ne ma za a je a haɗu, ba sai tana da yanda za ta yi ba. Gaskiya iyayenta ba su yi mata adalci ba.
Wani abu da ta ce kuma ko da maganin ma ta zo tana yi a gida, in suka ga tana yi, sai a ce wani abin ta shi yasa take wannan
take yin maganin, sai a ce ta je ta yi wani rashin dacewar ko ta yi ba daidai ba. Wannan ina ganin rashin wayewa ne da rashin fahimta. Shi yasa muke ta kiraye kiraye, muke ta kiraye kiraye, kuma yanzu ma za mu kuma kiraye kiraye akan haka, inda za mu yi sai muna Allah ya nuna mana bayan sallah insha Allah za mu faɗakar akan haka, kuma za mu yi in Allah ya yarda. Dan haka, dan Allah dan Annabi, iyaye a daure a cije a ringa kula da yaran da larurorinsu. Uwa ba ta da wani makusanci a duniya da ya wuce 'yar ta mace. Don matsalar 'ya'yan 'yarki mace, ke ya kamata ki ja ta kafin ko gani kika ta kai hannun wajen waje ta dan so sa ɗaya, zaki ce ke zo na kaikai kike ji ne, me yake gani, kina zubar da ruwa? Za ki tambayi aiki, idan ta gaya miki to shi kina bari na nemo miki magani, ba a san wannan kaikayin ya yawa da sauransu. Ba sai an ja zance mai tsawo ko mai dogo ba. To ki ajiye min lambar wayarta, idan ta ji tana tare da mu ta neme ni ta same ni. Idan ta zo, in har lambar wayar tana nan, ta kira mu da lambar wayar, muka tabbatar ita ce, muka ga lambar ce, to insha Allah zan ba ta maganin sanyi kyauta in Allah ya da, kuma za ta daina, za ta warke. Allah ya sauke.
Wannan ta ce ni ina son aure, amma kuma mamana ta ce sai dai in yi makaranta, amma na rasa yadda zan yi. Don Allah yanzu ya zan yi? Daga Aisha Aminu.
To wani abun ta ce mamanta, kuma maganar aure ai ta uba namiji ne, ko ba haka ba ne? Uban ne ya rasa koya akai haka. Shawarar da zan ba wannan uwa, in yarki ta nuna inda zamanin nan ya lalace, in har ta kai munzalin auren, ta nuna tana son auren nan, yi mata. Na faɗa kwanaki ma da wata ta kawo mana shigen wannan matsalar. In ya so idan kika yi mata auren, sai ki gaya mijin a yarjejeniya aiki za ta ci gaba da karatu. Irin wannan idan yaron kai nuna yana son aure baka mishi ba, to zai iya zuwa ya ɗauko maka wata magana ko ya ringa abin da bai dace ba, kai baka sani ba. Yawwa, idan dai da yanda za a yi da halin ya kamata a yi. Ke kuma ki yi haƙuri, ki lazimci yin azumi na nafila, kina yawan yin azumi da kuma nafilfilo. Insha Allah in ma wata sha'awa ce ko wani abu ne yake damun ki, to Allah zai ɗauke miki, za ki rage. Ki cire auren irin daga ranki, ki kwallafa shi ne. Wani lokacin irin kwallafa abu a zuciya shi yake kawo maka san lalle sai ka samu abu. Yawwa, ki cire, ki yi umarni ga biyayya ga umarnin iyayenki. Ita kuma uwa in tana ji dai a san da za a bullo wa abun. Idan ma kuma kin ce kina so, in wanda bai inganta ba ne, kin ga ba zai yi a ce dan kina so Dole komai wannan magana tana buƙatar a bi ta a hankali.
ba ta shi ba ba.
Allah ya zaba miki nagari mai imani.
Wannan ta ce assalam anti baby, ina miki fatan alkhairi. Ni matsala ta da ta dame ni, ina fama da zuban farin ruwa da warin numfashi. Bayan wannan, babban matsala ta ita ce ni 'yan riƙo ce. Na kasance ina son aure, amma saboda ina da ƙaramin jiki kuma masu kuma suna da burin na karatu, sai suka nuna min ni yarinya ce. Sai ni kuma na tsinci kaina a halin bin maza. Amma malama, alhamdulillah, da taimakon Allah da taimakonki, Allah ya sa na daina. Amma malama, abin da yake damuna shine me zan iya harhaɗawa yadda wanda zan aura ba zai gane ni ba cikakkiyar budurwa ba ce?
Kin ji abin ko? Subhanallah, Ubangiji Allah ka shirya mana. Ban san me zan ce ba, Allah da ya kyauta, Allah ka shirya, Allah ka gyara mana.
Wannan ta ce malama, ni budurwa ce, amma mama na duk ya zube, ga nan karwa, gashi an kusa bikina. Idan na kira ki ba na samun ki saboda matsalar network. Ki taimaka min da abin da za su ragu su yi kyau. Don Allah ki taimaka min. Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya rabbi, Allah ya sauke. Maganar nan karwa, ina jin mun taɓa bada maganin shi, amma nan gaban Allah da za mu samu wani lokacin mu bayar. Maganar zubewar nono, muna bada abubuwa kala kala.
Amma lokacin mace tana tsantsama jikinta, tana gyarawa, za ta ga abubuwanta suna inganta. Shi ma insha Allah shi ma za mu bayar in Allah ya yarda. Kuma yawan tsalle-tsalle, yawan ragwab-ragwab da yin abin da bai dace ba, in dai mace ba aure ta yi ba, yana kawo wani lokacin ki gano nonuwanta sun saurin lalacewa. Don haka sai a ringa kula da kyau da yadda za a ringa motsa jiki da sauransu. Kamar sa bireziya, idan ba ka sa bireziya za ta dan matse ki ta yi miki daidai. Za ki ga wasu inda suna sa irin sakakke bireziya na tana taimakawa wajen ƙara sakan musu jiki. Idan ko bireziya tana yawan riƙe ki daidai, za ki ga to ba zai ma yi saurin faɗuwa ba.
Wannan ya ce, salam anti, da yake ban sani ba ko sanyi ne ke damuna ba, idan na yi fitsari sai in rinka jin zafi, amma ba ko yaushe ba. Kuma akwai sanda na riƙa jin zafi sai ya daina, amma da zan yi fitsari sai na yi na zallan jini. Daga Husaini.
To sanyi ne, za ka iya zuwa asibiti kuma za ka iya neman maganin sanyi ne duk wanda ka yi. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Yawa. To da fatan yan uwana mata kuma duk sun ji maganar da aka gaggaya musu, nasiha da aka yi da kuma matsalolin da aka farfaɗa a game da layyan nan. Idan mijinki ya miki layya, ki tsaya ki gyara, ki kula da abin da ya kawo miki, banda rainuwa, banda rainuwa. Idan mijinki rago ki yanka miki sai ya kawo miki akuya, in ka ki ɓata rai, zaki ga tana aikin tana ta fushi, irin ranta ya ɓaci. To ba haka ake ba, Allah ne hakan zai kawo bayan da zai yi ne.
Kuma yanayi.
Yanayi ne, yawa rayuwar juyi juyi ce.
To.
Akwai wanda zai yanka sa, amma sai ki ga wata shekara in ta zo Allah bai bashi dama ba, bai samu yayi ba. Don haka duk abin da Allah ya sa shi ne ya kawo miki, ki karɓa hannu biyu.
Alhamdulillah.
Ki godiya, ki sarrafa. Tun daga yanzu idan kin san mijinki zai miki, ki gaya mishi abin da yake buƙata. Mai gida, suya mai daɗi ma ta fita daban. Kar ki yadda mai gidan ki je ya ci ta can gidan ko ta wannan gidan abokin ya je ya ci taki burtuntun. Kin yi ta kina cikin fushi, ba daɗi, ba gishiri, ba magi, ba kayan ƙanshi. Ba haka ake yi ba. In kin san zai yi tun daga yanzu, idan ke kina da halin gudunmawa ko kina da yadda zaki tanadi dan barkonanki, ya cittaki, ya tafarnuwaki, ki daka kayan yajin ki mai daɗi mai ƙanshi, ya sha magi. Suyan nan ana kwashe ta a farfada, a juya a juya aji, inda duk sanda ya ɗauka ya kai bakin sa je ji zaki zoyi haƙeyarsa, ya tabbatar da wuya ki ga ya je wani guri ya ci nama ya ce kai naman wannan naman
ya fi na gidana ba.
Alhamdulillahi. Kamar ni ɗin nan bayan da za a yi mai gidana ya je wani guri ya ci naman sallah ya ce daɗin nama. Za ki ji yana ce min kai, amma ni dai wallahi in ba naman sallah je gidan wane ko na ci kaza, ko kuma idan aka kawo mana nama daga wani gurin na ce ga na gidan wane an kai na zai ci kai wanda wallahi da ƙyar zan iya haɗiya ni nama in ba naki na ci ba ba na jin daɗi. Haka ne, alhamdulillah in yana tare da mu kuma na san yana jin mu, ya san dai ba faɗa ne ba. To haka ake son kowace mace ta kasance, ba wai ki gamfaɗa gishiri ba ɗan magi a cikin suya ki ba, a'a ba haka ake yi ba. Ɗan magin ki ki saka, ya ce ta ki yar kayan ƙanshin ki, kai kuma idan an ci ka siyo kayan ƙanshi ka je ka siyo, ka kuɗi a daka yaji ka bayar. Ku yi abun ku kuma a yi shi cikin tsafta. Wani lokacin ma ki ga an yi naman an sa gishirin an magin, amma kana ci kana tauna ƙasa, an ajiye shi a ƙasa ko kuma an zuba a ƙasa, eh, ko kina ci kana tauna tsakuwa ko ƙarni da sauransu. Dan Allah da Annabi a kula. Wani namijin ma takaicin ba a kula masa da abun, ba a gyara masa, ba a yi masa mai daɗi, sai ya ki sakin jiki yayi abin da ya kamata, ko kuma ya ki sakin jiki ya ce to tunda haka ne bari in sai dan kaɗan ko bari in sai ba zan sai sa
ba, asarar kuɗin shi yake saboda Allah.
A bawa ki zama mace ta gari mai iya girki. Akwai wani Allah ya ji kan Malam Rabi Usman Baba yake cewa macen da bata iya girki ba ita ce ballagaza. Kin gane? Saboda haka ki kasance mai iya girki. Mun dai yi wannan a baya. Ki gyara duk abin da mai gidanki ya kawo miki. Idan sadaka ce ma danya, wannan ya kawo, wannan ya kawo, adana kaga daga gidan wani an kawo mana, nan ma an kawo mana, tunda Allah bai bashi dama yi ba. Da farin cikin ki to kawo a siyo mai, kawo a siyo kaza, ku yi ku haɗa ɗan magin ku, ku barbaɗa ku yi, sai ku ga wasu ma wanda ba su layyar ba wallahi sun fi masu layyar samun Da Allah da Annabi a kula, a nutsu, kuma a gane, kuma a yi abin cikin farin ciki.
gaskiya.
Sai kuma ina ganin zan iya ƙara ba su wannan tsarabar ta ƙarin ni'ima, ai ta ƙarin sha'awa ɗin da na ce da ƙarin ni'ima. Haka ce ki samu busasshen zogale, ki dake shi, ki tankaɗe, ki ringa ɗiban cokali ɗaya kina zubawa a nono, sai ki kawo zuma cokali 3 ki zuba a ciki, ki juya sosai. Yana ƙara ni'ima da sa sha'awa sosai. A samu kankana da gwanda a gyara su, a jiƙa dabino, a haɗa su guri ɗaya, a markaɗe su, a zuba zuma a ciki, a saka, za a iya sa a firinji ko a sa kankara ya sanyi. To shi ma idan aka yi zai za a ji daɗi kuma miji zai gamsu da ke idan kin tashi. Misali yan sai ai ta kira na cewa kankanar kaman yaya, ya kankanar ki ta ₦100 ko 50 kamar kaɗa ta.
Kika sami yar gwanda ki ita bayan kan 50 ko 100 kika markaɗa, kika haɗa, kika dabinan ki dan ƙwaya 10 ko nawa kika jika shi yana kika haɗa, sai ki sannan ki shanya furen zogale da 'ya'yansa a cikin inuwa. Idan ya bushe sai ki haɗa da dabinan ki daka, ki rinka sha da nono ko madara. Wannan haɗin yana saurin saukar da ni'ima. Sannan ki samu lemon zaƙi guda 5, sai ki matse su, ki zuba ruwan kanumfari da aka jiƙa a ciki, sai ki juye madarar ruwa, ki zuba zuma. Insha Allah wannan haɗin ma idan aka yi za a ji daɗi, kuma za a zai inganta, yana inganta lafiya insha Allah, yana ƙara ni'ima da kuzarin ma'aurata da kuma ƙarin jin daɗi da sha'awa. To Allah ka sa mu sallah lafiya.
Amin.
Kuma Allah ka nuna mana ita da rai da lafiya. Allah isa ka yi mu yi ta cikin farin ciki da annashuwa da jin daɗi. Alhazanmu da suka tafiya, Ubangiji Allah ya dawo mana da su lafiya. Allah isa a yi arfa lafiya, a yi a gama lafiya. To lokaci yayi, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. A madadin Aminci Rediyo ɗauki nauyin wannan shiri namu, da shugaban shirin Usman Tijjani Abdulkadir, da wadda ta taimaka masa Nusaiba Adam Muhammad, da wadda ta taimaka min Badiya Abubakar Nuhu, ni da na shirya na gabatar Umma Suleiman Sha'abi an awaki Anti Baby nake cewa sai bayan sallah idan Allah ya kai mu. Allah ka sa damu da alkhairi.
Amin.
To dole ne ki dage, gyaran jikin ki shine zai kara martabarki. Shirin sirrin mata, duk wata harkar mata, mata kun san gata, ko kunno kun huta. Aminci Rediyo ne gida gatan mata.